معدودة. أخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين ولأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, yau muna 24 ga watan Ramadan bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya dace da 3 ga watan Afrilu miladiya shekara ta 2024. A ci gaba da karatunmu na Alƙur'ani mai girma da tafsirinsa, muna cikin Suratul Baqara. A karatunmu na jiya mun ji ci gaban bayani game da halayen Yahudawa da kuma gurace-guracensu da ƙadaice-ƙadaicensu na faɗin abin da bai rubuce a cikin Attaura, ballantana ma a ce Allah subhanahu wata'ala shi ya faɗa. A daga ciki sun ce su wuta ba za ta shafe su ba face kwanaki ƙididdigaggu, kwana 40 da sun kai suna bauta ma ɗan maraƙi. Allah ta'ala nan take ya masa raddi na cewa abin da suke faɗa ƙarya ce kawai. To za mu tashi yau insha Allahu aya ta 81, haka ne ko da biyu kai? Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wata'ala sai atafi ga waɗancan mutanen banza suwaye cewa bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khaliduna. Waɗancan su ne ‘yan wuta masu dawama a cikin wuta saboda abin da suka yi na shirka. To sai Allah ya ce walladina amanu, to su kuma masu imani, wa amilus salihati, kuma suka ci gaba da aiki na ƙwarai, to ula'ika ashabul janna, wannan su ne yan aljanna, hum fiha khaliduna, suna masu dawama a cikinta. Ita wuta idan an kawo jimla ta hum fiha khaliduna, to takan tabbatar da mutum ciki, musamman ma'ana takan juya ta koma zuwa ga wanda ya mutu yana shirki da Allah.
Shi nuna kenan ba zai fita ba. To ita kuma aljanna idan an kawo hum fiha khaliduna, sai dai takidi kawai, ƙarfafawa, ba wai shi ke nuna cewa ba wanda duk bai da wannan wai zai fita. A aljanna yan shiga dama dai ba a fita tun farko, wuya dai baka shiga ba, kana shiga magana ta kare. Don haka abin da kawai zaka sani shine sifar wanda ya shiga, al'imanu wal amalu salih, biyu ne. Da haka ake kake gani ana haɗa su wuri guda, ana wallazina amanu wa amilu salihati, illa alladhina amanu wa amilu salihati. Shi da ma imani shimfiɗe yake, qaulun bil lisan, i'tiqadun bil qalbi, wala wa amalun bil jawarih. Sune ginshiƙai guda uku na imani. Bakinka ya faɗa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, zuciyarka ta ƙudurta, sannan kuma gabbai su yi aiki, mu gani a ƙasa, in ji kare ana biki a gidansu. Wannan shine da kaga hum fiha khalidun ga sifa aljanna, to takiri ne, ƙarfafawa ce domin ɗebe kewa ga muminai. Allah ya sa muna daga ciki. To ci gaba.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
To wannan aya ta zo da nashru ko at-tawzi'. Akwai wani mawdu'i a cikin ilimin balaga mai suna allafu wa nashr ko kuma allafu al-ijmali, sannan daga baya a zo sai a buɗe shi, bi ma'ana za a kawo ma'ana dunkulalliya, daga baya sai a zo a buɗe ta. Domin a can baya Allah subhanahu wataala ya ce ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufu bi ahdikum. Ya ku bani Isra'il, ku tuna ni'imata wadda na yi a kanku, ku cika min alƙawarina, ni kuma in cika muku naku. To kaga can sai alƙawarin ya zo dunkule, shine laffu, dunkule ya zo. To a cikin waga aya sai za alƙawarin an buɗe shi, shin nuna maka cewa ko banda ita aqida wadda at-taura ta zo da ita da kuma linjil da qur'ani duk guda ce, shine abota wa Allah shi kadai bai da abokin tarayya. Amma su kuma shari'o'i ma'anoninsu ko tushensu to galibi sukan zo kala ɗai. In ce tushe, akan wajabta sallah zamanin Annabi Musa Isa, mu ana wajabta mana, sai dai mai tafasil yadda ake yin sallan ne zai bambanta. Kamar yadda ana wajabta masa azumi, kamar Qur'ani ya ambata ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ashe su ma suna azumi, sai dai bai zama dole ba ce yadda suke haka muke yi. To da dama daga cikin ayyukan ibada da Qur'ani ya zo mana da su, furu'ul ibada, to su ma ya zo musu cikin littafansu. Kuma shi nuna cewa wanga alkawarin tun farko da ma su bani Isra'ila Allah ta'ala ya bi musu da attaura kuma sun karɓa gaba ɗaya a baki, amma ɗaya bayan ɗaya kai kace suna warware igiya ne, Suka dinga kwance wannan alƙawarin ɗaya bayan ɗaya. Na Allah ta'ala sai ce wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il. To kuma ku tuna, kaga yanzu an dawo da idh wanda mun jima rabon mu da shi. Shi ya nuna abun haka yake a cikin Attaura. To ku tuna lokacin da ya ku muminai, ku tuna, domin me yasa aka wannan? Saboda imanin kwaɗayin wai Yahudawa su yi imani da ku ya yanke, ku bar wannan tsammani. Idh akhadna mithaqa bani Isra'ila, lokacin da muka riki alƙawarin banu Isra'il. Nan Allah ta'ala sai ya amfani da damiri nashi na kanshi, shine damiri na mu'azzimi nafsahu. Akhadna, mun karɓa. Alhali alƙawarin da Annabi Musa sun gayi shi, ya karanta musu allo a Taura wanda adda ma'anonin abin da wannan aya ta kunsa, kuma sun kace sun karɓa. To tun da Annabi Musa shi ma bai furuci da son ran shi, abin da ya faɗa wahayi ne, sai Allah ya ce akhadna. Kai ka ce sarki ne, walillahi al-mathalul a'la, sarki ne ya aika wasiƙa zuwa ga wani sarki na ƙasa da shi. Yana zuwa, bayan ya ga wasiƙar sarkin, ya wata rana sai ka mai ziyara, sai ce wane, ka ga saƙonmu? Ka ga zancen da mun ka faɗa maka? Alhali ai sadda aka aika saƙon, sarkin ba shi ya je da kanshi ba. Allah ta'ala ya ce lokacin da muka riki mithaq, yani mawa'id, mawathiq, ittifaqiyat, agreement, yarjejeniya, lokacin da mun ka riƙe ta ga bani Isra'il, shine dukkan abin da a cikin Attaura. Ga abin da wannan ittifaqiyya ta kunsa. Kun san idan kana bibiyar al'amuran yau da kullum a duniya, wasu abubuwan ƙwaƙwalwarka tana kasa ɗauka saboda iliminka bai kai can ba na sanin al'amuran yau da kullum. Ka ji an ce shugaban ƙasa ne ya tafka laifukan yaƙi, da haka yana sauka za a yi ram da shi a kama shi. Amma ka ji an ce wane shi kuma gashi ya yi, amma kuma ba kama shi ba. To akwai ittifaqiyya wadda ta gabaci wannan kamin nashi. Wace ittifaqiyya ce? In ta laifukan yaƙi ce, a ce kila an zauna birnin Geneva an yi rubuce-rubuce, ko an zauna birnin New York, ko abin da ya kama da shi, cewa ƙasarka ga kundi an kawo, amma wanda da ra'ayi ya shigo a yi da shi. Idan ƙasarka ko da ba kai ba ne kan mulki ta sa hannu cewa ta yarda da wannan ittifaqiyya, to yanzu da kai wannan laifin yaƙin za a kama ka. Amma kai an ce wani shi kuma gacin yayi amma ki kama shi saboda tun farko bai sa hannu ba. Ittifaqiyya. To ku banu Isra'il, Annabi Musa ya karanta muku wannan kuma kun yarda, ko ka ce kun yarda. Ga abin kamar yake, ya ce la ta'buduna illa Allah. Alƙawarin farko kenan, kar ku bauta kowa sai Allah. Kaga wannan babban alƙawari ne. Sannan wa bil walidaini ihsana, su kuma iyaye biyu, yani ahsinu bil walidaini ihsanan, ku kyautata wa iyaye kyautatawa. Jama'a, nauyin iyaye nauyi ne babba, wanda da ka cire nauyi na bauta to nauyinsu zai biyo baya, saboda duk da kake kumburi a duniya su ne sanadiyar zuwanka. Na biyu kenan. Na uku, wadal qurba, haka ma ku nuna da'a da tausayawa ga 'yan kusa, alƙaraba, dangi, asaba, 'yan uwan mahaifi, 'yan uwanka, ɗiyan 'yan uwanka, ɗiyan amminka, da ɓangaren zumunta, 'yan uwan mahaifiya, ɗan uwanka wajen uwa, Ɗayan ‘yan uwanka na uwa, duk waɗanga duk da yake a harshe na shari'a in ka ji ƙaraba an fi juyo da shi zuwa dangin uba. Su waɗanda su kuma an fi ba su laƙabi na zawul arham, ma'abuta zumunci. To suna da muhimmanci wannan, saboda babu mai iya yi maka tsaye a lokacin wahala sai zulqurba. Wata rana mun je rabon gado wani wuri, sai aka kawo wani, an kashe yana gado ko bai gado. To bayan da mun yi calculation, ka san lokacin harka gado da suke sai an yi calculation a zagaya a zagaya na ƙarshe dai mun kai hissai, mun kashe Allah bai bashi ba. Ya aka yi gashi kanan uwa ta yi dan mutu lalle bai cikin layin magada, bayan shi wannan tausaya wannan me yasa alhali gashi ko shi na tare da ita. Muka ce to abin da da Allah ta'ala ya ce tun farko, aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Inda duk ka kasa gane hikima, ka kasa gane illa, to ga abin da Allah ya ce kawai mi kauya. Masu gado na dai ko dai iyayenku ne ko ƴan uwanku ne dai ko ƴaƴanku, to ku dai ba ku san dai wane ne mafi kusancin amfani gare ku ba. Ta haka yanci abawa ne a bashi kawai. Malam Salisu, kai ma ka taɓa zaman da wani oga a gidanmu, shi ya taho da niyya a kori wani daga cin gado. Shi ma dai mun ka zauna aka buga aka buga aka buga aka buga, aka ce to wannan nan ka daɗe wannan sai an ba shi gadon nan fa. Sai ce tab, ya ce gaskiya in ne ban ba shi, kuma ya gamsa ce lalle za a ba shi. Saboda ta alaƙa ce can wadda ta yi tsami tsakanin shi da mamaciyar, wadda ba a koga maciji. Ƙarshe da aka dawo garon manashin duka. To kaga waccan ce la tadaruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Wato abin da ke faruwa ba mamaki ita wannan inda tamar kila ɗaya ko wasu ɗayan ƴan uwan da kila in tana raye nata ne, ba mamaki duk barka cewa wata rana dai ya zo dai ya shirya ya zama dole sai shi dai. Wato abubuwan hikimomin yawa gare su. To dhil qurba ana taimakawa jama'a, kar mu zama indararo. Wallahi jama'a, akwai wasu jama'a daga cikin mu waɗanda masu shan wallahi arzikin su na waje ne, na waje ne, su suke sa amfanin su. Kaga wani ya tashi yana tara ban abubuwa can, amma baban shi bai kallatuwa, kanan mahaifinsa ma haka, ga kanan shi, ga wan shi, ga su ga su ga su ga su ga su dai. Da haka ƙur'ani ya haɗa bani Isra'ila cewa su kula da dhil qurba, kamar yadda mu ma ya faɗa mana haka nan, kun sani so wuri wuri mai adadi mai yawa. Wal yatama, alƙawari na huɗu kenan a cikin Attaura, an can banu Isra'ila su kula da marayu. Marayu, wane ne maraya a shari'a? Shine faqidul abi wal ummi aw faqidul abi, wanda ya rasa uba da uwa ko ya rasa uba qabla an yabluga, kafin ya balaga. Amma wanda ya rasa uba da uwa, shi kaga maraya ne sirif. To yana balaga yanzu bai cikin layin marayu. Allahumma sai ko idan ya zan wani yanayi ya zo mishi na wanda yake buƙatar kulawa ta gaggawa, wanda yanzu ba maraya ba ne, sai dai wannan yanayin, kamar a ce wawa ne ko bai lafiya ko kuma dai ya zartar ƙasar da bai iya neman makan shi. Al'adarmu akan ce ai wanda ma dasa uwa ya fi madaici wani lokaci. Akwai dalili guda biyu. Dalilin farko, rashin sanin shari'a da kuma nauyin da ta ɗora maka. Dalili kuma na biyu shine rashin sanin shin hutun farko ma menene ma Mutum yake buƙata, mutum ɗan adam me yake buƙata a shekarunsa na kafin balaga? Manya-manya abin da yake da buƙata, akwai giza'ur ruhi, abincin rai, akwai kuma giza'ul jismi, abincin jiki. To sai mu manta da abincin ruhi, muna kuma zuwa ga abincin jiki. Kaga da ta'alim, karantarwa. Jama'a, ga uba tara ta ko ga uwa? To kaga shi wanga wanda uwa ta mutu, in dai ga uba raye, da mata farko dai ga uba ta rage. To shi wanga uba, abin da yasa har yayi da cewa ai wanda ya rasa uwa ta shi an maraya, saboda bai ɗauki karantar da mutum da muhimmanci ba. Shi yasa ya ɗauka abincin muhimmanci, tunda in yi neman uwa ke girkawa. Shi kuma yanzu yaron bai da uwa a gindin murhu, balantana ya ci tuwo da miya. Shi yasa shi ke ganin haka. Don haka mu kula, karantar wannan ita ce mafi muhimmanci. Ko da ya rasa uwa, eh haka ne a layi na reno a fikihu, musamman a wata ta Malikiya, wanda yake a haƙu bil hadanati ba'da al ummi shine Ummul ummi, uwa uwa, yani kakan yaro da ta haifi uwa tai. Idan uwar ta mutu, to waccan kakan ita adda haƙƙi a ba ta yaron ta riƙa shi. Saboda mi? Abin da yaro ke buƙata, musamman shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6, kafin ya iya makansa wanka, ya iya makansa wanki, ya iya masa kansa komi da komi, ya wadatu daga cewa ta yake yi ko a mai tsawa, to wannan ya layin sai uwa. In ba ta nan sai wata mace irin ta. To dama shi ai reno wannan, ku kiyaye wannan. To duka mun ce ita babu uwa, babu uwarta kenan, yani babu kaka kenan, sannan ayi magana yar uwar uwar yaron, kamar ya uwa ce ko ƙanin uwa ta yi, kai har a zo magana kan yar uwar yaron ya ta yi, kai sai dangin gidan uwa gaba sun kare, ga har ka fara reno muke magana, sannan a jiyo aka a dawo ɓangaren uba. Shi uban yana raye fa, kaka manta yana raye, amma dai in dai uwar yaro ta mutu, alhali yana da buƙata zuwa ga a kyakkyanta jikinsa, a kiyaye yanayinsa, to layin uwa ne, saboda harka ce ake buƙata yanzu ta mai ta jinƙai, rahim, ta rahama, ba ta kaushi ba. Mai wannan ku sai layin uwa. Shi a dalilin ake kira suna zawil arham. To kai kuma kai uba, dama ai ba an faka ka gehe ba ne. A duk abin da ake buƙata can wajen harkar renon nan, sutura yaro, sabulun shi, yi mishi wanka, gidan da ma za a zaunawa a kiyaye yaro, a yi kamfin ɗin shi, a hana shi hita, a kula da wa zai shigo gidan, wa zai fita, a yi fensin na gidan, don nauyinka ne. Makarantar ma a yi mishi wanka ya tafi makaranta, wannan aikinka ne. Kai haka ne kamar ka ɗauko 'yar aiki ka kawo ta gidanka. Shi in ka ɗauko 'yar aiki ka kawo ta gidanka ta yi maka aiki, shi ita za ta nemo abinci ta kawo? Kai za ka nemo abinci ka kawo. Duk abin da ke buƙata ne kai za ka kawo. To haka ma wanga yaron, in mun ce wancan layin uwa ne, to ana nufin duk abin da ake buƙata fa yanzu kai za ka kawo shi. Sannan a ɗaya ɓangaren kuma mun ce ga wadda adda haƙƙi, daga ita sai wance, daga ita sai wance, duka fa ita ma suna sharuɗa na reno. Akwai sharuɗa, shurut al-hadana. Na farko akwai al-islam, dole ta zama musulma ce. Da haka ko uwa ta ce ina musulma ba ce, an yadda ka auro Ahlul kitabi, amma ga harkar reno ka sa ido, ka sa ido. Baka yadda ba duk amshe yaron kai shiga musulma. Sannan a samu akal, hankali, cikakken hankali, cikakken hankali. Ya ce hankali, a samu fatana, hangen nesa. Yaron ga yanzu ya taso yana kaza, kai na ga ba ko ɗabi'a gare wadda jiya ba ita bace. Fatana, akal. Kenan ba a ba mahaukata mai reno ko da ƙoy yaro ce. Ku kiyaye wannan. Sannan ya zama mai renon nan tana da ƙarfi Na hana abin da zai cutar da yaro, ya zama tana hana shi, tana daka mai tsawa game da abin da zai cutar da shi ga jikin shi da ma addinin shi. Ya zama kuma akwai kiza-kiza da sauran sharuɗan da suna nan zube cikin littafin na fikihu. To in kun san da wannan, ashe ba gasa aure ya kamata mu ta yi ba. Abin da ya kamata mu yi shine, shin yanzu in na auro mata ɗaya, ba makawa da sai ta haihu, dan yanzu in ka auro mace, shin menene abin mamaki ciki? Ta shekara ba ta haihu ba ne abin mamaki, ko ta haihu bayan shekara guda? Ina tambayar ku. Shine mamaki? Kenan yanzu in ka ba mata 12 baya ba ta haihu ba, shine abin mamaki ko? Yawwa, shi mamaki. To me aka jira? Ta taho bayan wata 12 ta haihu, me mamaki ciki ko? To kuma gobe kuma bayan shekara guda ka auro wata, ta yi ma haka nan, ka karo wata, ta yi ma haka nan, mata uku Allah kalla ko galibi average masu mata uku su ne average masu mata uku uku, ko in ce biyu ko masu mata biyu ne average, ko masu mata uku uku, mana Salisu. Su wane ne a tsaka-tsaki nika nuhi? Masu biyu ko? To gaji a ramma. To misali, in bata sha komi ba, bata saka komi ba, kenan yanzu mai mahaifa, madaidaicin mahaifa tana haihuwa duk bayan shekara 2.5 kila ko 3, ko? Ko ba haka ba? Ƙaranci ta farko ta zube maka yaya kila 10. Waccan ta biyu da ka auro ita ma haka nan, ta uku haka nan. Don girman Allah, don Allah, tsakaninka da Allah kana a tarbiyyar ɗa 30? Tsakaninka da Allah fa. Sannan ‘ya'yan ga guda ya ka kwashe da shi don Allah? Wani uzuri kawai ya kama kama na zaman gida, ka je da ake kakaniya da yaron nan, bari yanan, bari yanan, duk fa nauyinka ne fa. Jama'a, ba muna suka ta'addud ba ne, yawan aure ba shi muke suka ba, amma dai muna jan hankalinmu ne cewa fa akwai aiki fa. Waɗanga yaran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaita da mu cewa tazawwajul waludal waduda, ko ma'aure mata masu yawan haihuwa. Kai ka san da jin aure masu yawan haihuwa kenan zuri'a ake so, ko mutane ake so. To tsakaninka Allah, kai yanzu don Allah ka kyauta yanzu ka tuhumi Annabi cewa irin al'umma muke so? Kai yanzu ko an ce maka Annabi irin al'umma muke so, kana da? Don Allah yanzu irin al'umma tamu mai rayuwa mai shaƙa numfashi yanzu irin ta yake so? To aiki ne ja. In an ka ce a auri mata masu yawan haihuwa, masu yawan son mu, abin sofa a samu jama'a masu quality. Ana ji jama'a, a samu jama'a masu quality, ya zama kowane layi sun kai koli daga sani ke yi kowane layi. Ina gaya muku, wallahi layin addinin nan dole ne ka haihi yaron da zai sanin Allah, sani kuma na ƙwarai, ya san kai uban shi kai kowaye, ya san shi kashe shi waye, ya san kuma wato mujtama, al'umma da ake azzagaye da shi suwaye su. Sannan dole ne ka haihuwa mana yaron da zai iya tunkarar ƙalubalen zamaninsa. Inda ka kasa waga, to wallahi yawan auren ka bai da ko amfani. Gara wallahi ka je kai ta azumi. An gane azumi ko? Ka je ya zama maka daddaka. Da haka jama'a, tar da shi cewa ya rasa uba, sai da kawai tuna, amma duk abin da ya kamata a yi ma uba ana yi mai. Wani malami yana cewa dukkanin al'umma komai karancinta, to ana tayan mata da masu arzikin da za su wadace ta.
Haka komin yawanta ana tayan mata da masu arzikin ɗinki kawai shikenan sai kun baɗi. Akwai abin da ya kamata a yi. Idan ya kasance ƙila a watan azumi ko zuwa sallah muna iya tara yaro, Allah ƙalla yaro ƙila 50, kowane yaro makashe mai ƙaranci ƙila 3,000. Dubu nawa kenan? 150 ko? To ina mai tabbata muku, waɗanda 150,000 ko yanzu suna iya kulan muna da yaro biyar tsawon shekara guda. Kulawa mai kyau fa, saboda in akwai da za mu yi waɗanda naira 150,000 ba za mu masu lalata haka nan ga maza ba. Muna iya samun gona ko gonaki da yawa. Kun san suhuri ba abin da ka suhuri arha har yanzu ko? Dan babu ta gonar da za ka iya biɗa suhuri face noman farko sai ka ninkin ba ninkin hita da kuɗinta na suhurin, ko ba haka ba? To sai mu sa wannan yaran biyar gaba, tun da mun ce marayu ne, kaga dole za a samu yan nazari su kula, a samu yan firamare ko boko da adabiyya. Mun ta ahudin su duk abin suke buƙata mun ta ba su cikin wannan naira 150,000 da kuma wannan noman da mun kai. Misali in noma ne, a yi musu yunifon ciki, ana ciyar da su ciki, ana masu kuɗin tara ciki, rashin lafiya ana kula da su, duk cikin wannan kuɗin za mu iya. Da mun raka su suka gama sakandare, to yaro ya kai shekara 18 sai mu sallamai. In ya za abin da muka iya yi kenan, ko ya tashi ƙarƙashin mu, ya iya aƙidan mu, ya iya komi da komi namu. Da haka abu ne mai sauƙi. Yanzu can sakandare dai ka samu ilimi na ƙalubalen zamani gwargwado haka nan, na addini kuma ka ɗan samu, to ta hewa ne ka yi sai mu ɗauko wasu kuma. Amma dai abin da muke yi a nan yana baki ilimin mu kenan, kuma Allah zai ba mu lada bisa niyyar mu. Amma dai akwai buƙatar duk shekara mu dinga canza salo yadda ya kamata. Allah ya samu gane. Babin marayu kenan. Sannan wal masakin. Allah ta'ala ce banu Isra'il su ma al masakin a kula da su. Waye miskini a malikiya? Wanda an miskin, sun ce miskin afkar ya fi buƙata a malikiya, ya fi buƙata zuwa ga abu bisa ga fakiri. Amma sauran malamai suna ganin fakiri ya fi buƙata, tsananin buƙata sama ga miskini. Amma ala kulli halin dai cikin sababu wanda ya mallake nisabi ko wani sama bukaci ne, akwai da su ma. Wa qulu lin nasi husnan. Allah ta'ala ya ce musu kuma ku faɗa wa mutane magana mai kyau, husnan, kyakkyawan magana. Kenan an hore bani Isra'ila, mun ma an hore mu cewa mu daina yin mutane bakan magana, ba ta da fa'ida. Shine min al'amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, wato horo da aikin alkhairi da kuma han daga mummuna aiki. Wasidiq fi sha'ani Muhammadin, kuma ku faɗi gaskiya ga sha'anin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. War rifqi bihim, kuma ku nuna tausayawa ga waɗancan mutane da muka ambata. Wa aqimus salata, kuma ku tsaya da sallah. Kaga kenan sun bani Isra'ila suna sallah, ko an ce su yi sallah kamar da mu an ce mu yi sallah. Wa atu zakata, ku bayar da zakka, ai ma furidu alaikum fi millatikum, irin abin da an ka farlanta muku a cikin millaku, yani shari'ar ku. Yana yawa zakka ku ba irin tamu bace. Faqabiltum zalika, duka wanga abu da muka ambata ko ka karɓa, kun ga ce kun yarda, alƙawari ne, ittifaqiya ce, kun ce kun yarda. Bayan kun karɓa kun ki yarda, thumma tawallaytum, sannan kuma daga baya kuka zo kuka juya baya, kun kai jifa da wanga alƙawari, ba ku cika shi ba. Nan mala ya ce ana nufin uwayensu, tunda su an sauka mada a taura. Illa qalilan minkum, sai ‘yan kaɗan daga cikinku, su kaɗai ne ba su jifa da wanga alƙawari ba. Wa antum mu'riduna, alhali kuna masu kau da kai. Banu Isra'ila ba ku kyauta ba. Ku kuma ‘ya'yansu da ake magana da ku yanzu, to kun ji alƙawarin da iyayenku sun kai, sun kai jifa da abin. Ku kuma muminai, to ku ji da wanga cewa tun farko dama wanga alƙawarin su yi jifa da shi, da haka ku yanki ƙauna daga imanin su yanzu ba su yi. Ci gaba.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
To Allah subhanahu wataala sai ci gaba da bayani. Idh, ku tuna kuma lokacin da akhadna mithaqakum, lokacin da mun kai riki alƙawarinku. Shi wannan karon mun kace muku la tasfikuna dima'akum, kar ku zubar da jinainayenku. Jama'a, mutum da ya ɗauka wuƙa ya yanke kai ne, eh? To kai sai an ka amfani da kalmar la tasfikuna dima'akum, me yasa? Sannan wala tukhrijuna fariqan ko wala tukhrijuna anfusakum ko min diyarikum, kar ku kore kanku daga gidajenku. Mutum da ya kore kanshi kuma daga gida, irin wannan khitab ya jama'a sunan shi khitabul umma. Wato kenan yayi kama da wa inna millatakum millatan wahida, yayi kama da al'umma guda ce ku. To irin wannan magana ko dai ya zan ana magana ne da wani masu addini guda, cewa abin da taɓa wani taɓa wani, ko kuma ƙabila guda cewa abin da taɓa wani taɓa wani, ko al'umma mazauna gari guda cewa abin da taɓa wani taɓa wani. Bahaushe yana cewa abin da taɓa ido hanci ruwa yake yi, ko? Abin da taɓa hanci ko ido ruwa yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin mumini da mumini kamar gini ne, wanda wannan gini ya shuddu ba'dahu ba'dan, sashen sa yana ƙarfafa sashi. To wannan magana da an kai musu, an kawo wannan siga ta khitab ta magana don su san cewa duk abin da ka yi ma wani kai ma kayi ma kanka ne. Su ɗauki kansu cewa su tsintsiya ne matsaurinki ɗaya. Allah ta'ala ya ce musu la tasfikuna dima'akum. Daga cikin abin da wannan mithaq, wannan alƙawari ya kunsa, shine kar ku zubar da jininku, yani turiqunaha bi qatl ba'dikum ba'dan, ya zama kuna kwararar da jinin junanku ta yadda sashen ku zai kashe sashi, alhali kuna kabila guda banu Isra'il, kuna addini guda wanda an ka sauka da taura saboda shi, kun san mun yi haka da ku. Sannan wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kar ku kori junanku daga cikin girdajinku, ay la yakhruju ba'dukum ba'dan, kas sashen ku ya kori sashi. Wato wannan ya faru ga Yahudawa masu ƙabila uku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai Banu Qainuqa'a, akwai Banu Nadir da kuma Banu Quraiza. Suna yaƙar junansu yasu yasu, suna yaƙar junansu. To suka ga yaƙin yana son ya ƙarar da su, sai suka yi dabara wadda har yanzu suna a kanta. Sai suka ce to yanzu bari mu nemi tahaluf, kamar haɗin gwiwa ko ƙawance da wasu ƙabilun daban. Kaga wannan sai sun ka koyi da Laraba, su ma Laraba suna wannan ɗabi'a. Ƙaramar ƙabila sai ta haɗin gwiwa da wata ƙabila babba, sai zan duk abin da taɓa wagga ya taɓa wagga, duk abin da taɓa wagga ya taɓa wagga. Abin da sun kai kenan, sai ya zan duk sa'ad da an ka taɓa wani to an taɓa wani, kamar za mu gani a aya ta gaba insha Allah. To bayan mun wannan naku summa aqarrartum, sannan kuka sa hannu kuka tabbatar, qarar, kun tabbatar, yani qabiltum dhalika almithaq, kun karɓi wannan alƙawari, wa antum tashhaduna, alhali kuna shaida akan kanku cewa lalle mun karɓa, mun yadda. Shi ma wannan mala ce ay fa'alahu aba'ukum, ana nufin iyayenku suka aikata haka.
Wa antum raditum bi fi'lihim, kuma kun yarda da aikin su ai. Wattaba'tum atharahum, kuma kun bi sawun su. To shi ga mu ji.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ce musu, summa antum, sannan sai ga ku, summa antum haula, sannan sai ga ku ku ɗin nan dai kuka dawo bayan kun ɗauki wancan alƙawari cewa ba za ku kashe junanku ba, ba za ku kori ‘yan uwanku daga gidajensu ba, yani ‘yan kamuri zauna kenan, mustautinun. Kun dawo ta qatuluna anfusakum, kuna kashe kawunanku. Za mu ji bayani insha Allah. Bi qatli ba'dikum ba'dan, ta yadda sashen ku yana kashe sashi. Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuma.